ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi ne, daren 23 ga watan Jimadal Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 14 ga watan 1 shekara ta 2023. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine zai zama mana kaset na 841 daidai cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi mai albarka, littafin Imam Abi Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimallahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam na amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama, ya assasa don cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah ya da nufi, mu kuma Allah shige mana gaba ya sa mu gama lafiya. Muna cikin kitabu Ahadithul Anbiya, a inda muka kwana a babu khalqi Adam wa zurriyatihi. Mun kwana akan hadisin Abu Huraira wanda Imam Bukhari ya samu daga Abu Kuraibin. Yau za mu tashi hadisi na gaban da ya ce malaci qala haddathana Amr bin Hafsin, haka ne ko? Qala haddathana Amr bin Hafsin qala haddathana abi qala haddathana al-A'mash qala haddathana Zaid bin Wahab qala haddathana Abdullah qala haddathana Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama wa huwa as-sadiq al-masduq إن أحدكم يجمع في بطن أمه 40 يوما ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم يبعث الله إليه ملكا بأربع كلمات فيكتب عمله وأجله ورزقه وشقي أو سعيد ثم ينفخ فيه الروح فإن الرجل ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخل الجنة. وإن الرجل ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه فيعمل بعمل أهل النار فيدخل النار. إمام بخاري حدثنا عمرو بن حفص، مالا عمر بن حفص، مالا عمر بن حفص يا بام حديثي قال حدثنا أبي، يتي بابانا حفص يا بام حديثي قال حدثنا الأعمش، يتي أعمش يا بام حديثي قال حدثنا زيد بن وهب، زيد بن وهب يا بام حديثي قال حدثنا عبد الله بن مسعود، عبد الله يتي عبد الله يا بام حديثي yana faɗan Mas'ud ya ce qala haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ba mu hadisi, wa huwa sadiq al-masduq, kuma shi manzon Allah mai gaskiya ne wanda yake kuma abin a gasgata cikin duk abin da ya faɗa. Jama'an fahimci wannan abin ko? Irin wannan hadisin shine suke ce da shi musalsal a cikin ilimin musalol hadis ko? Saboda ya zo da mene siga guda ɗaya, haddasana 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 har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan kyakkyawan misali cikin hadisi musalsal. Wannan musalsalun bit hadith kenan. Ina fatan fahimci wannan abun. Ko da ma bai kai haka ba, akan ce musalsal da kaza, ko da mutum uku ne abin nan.
Allah samu dace. Abdullahi yake cewa manzo Allah ce inna ahadakum yujma'u fi badan ummihi 40 yawman. Lalle ɗayan ku ana harhaɗa shi a cikin mahaifiyarsa a cikin kwana 40. Yujma'u, wata yujma'u khalquhu, ko ana haɗa halittarsa a cikin mahaifiyarsa a kwana 40. Thumma yakunu alaqatan, ana nan sai ya juya ko mene ya zama alaka. Mai alaka? Gudan jini baki, sai zama alaka jini. Misla zalika, irin haka din, ina fata an fahimta. Thumma yakunu mudghatan misla zalika, sannan sai zo zama gudan tsoka irin haka din. Thumma yab'athu Allahu ilaihi malak, sannan Allah sai aiko masa mala'ika bi arba'i kalimatin, da wasu kalmomi guda huɗu, ma'ana kalmomi jimloli ko kuma wasu umarni, wasu bayanai guda huɗu haka, ba wai single kalma ba haka. Fa yuktabu amaluhu, sai a rubuta aikin da wannan mutumi zai yi a nan duniya gaba ɗayansa, na alkhairi ko na sharri. Wa ajaluhu, a rubuta ajalinsa, adadin kwanakin da shekarun da zai a duniya. Wa rizquhu, a rubuta adadin arzikin da zai samu. Wa shaqiyyun aw sa'idun, sannan a rubuta masa shin wannan mai arziki ne ko matsiyaci ne. Ash-shaqi shine wanda zai koma ya taɓe ranar alkiyama. As-sa'idu shine wanda zai rabauta da aljanna. Allah ka samu cikin masu su'ada din. Allah ka samu cikin ashqiya, kar ka samu cikin ashqiya ya Allah. Summa yufakhu fihi ruh, sannan sai a busa masa rai. Fa innar rajula, annabi ce lalle dan adam, wato mutum, la ya'malu bi amali ahli nari, zai ringa aiki da ayyuka na irin yan wuta. Amali ahli nar, aiki na yan wuta. Za ga aikin shi dai aka san shi da shi ne aiki na yan wuta ne kawai. Hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un, har sai ya zama ba wani abu da ya rage da shi da wutar. Kamar ya kenan, bai wuce wato gab da ƙarshen rayuwar shi da mutuwa kenan, shine dan shine shiga hushi wuta. Ina fatan fahimta, bai wuce zira'i guda ɗaya ba. Ina fatan fahimta, ishara ga me kenan? Abin da ya rage masa a rayuwa zama ɗan kaɗan ne kawai. To sai ya gyara rayuwa. Fa yasbiqu alaihi alkitabu, sai wancan rubutun da aka yi tun yana cikin mahaifiyarsa cewa shi sa'id ne, mai rabo ne, sai ya riga, sai ya gabace shi, sai ya zo kansa. Kun fahimta? Fa ya amalu bi amali ahli janna, sai ya koma ya gyara ɗabi'a da halaye, aiki irin aikin 'yan aljanna. Fa yadkhul aljannata, sai zama ya shiga aljanna. Wa innar rajula, wani mutum kuma, annabi ce lalle dan adam mutum, la ya'malu bi amali ahli aljanna, zai ta aiki irin aikin aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un, har sai ya zama ba abin da riƙe tsakanin shi da ita sai zira'i. A zahiri na ta aikin alkhairi ana gani, tazarar da ke kan shi ɗan kaɗan ta rage mutu kawai shiga aljanna. Fa yasbiqu alaihi alkitabu, sai wannan littafi da aka rubuta a cikin sai cewa shaqi ne, sai ya rigaye shi. Fa ya'malu bi amali ahli nari, sai ya aiki irin aikin yan wuta. Fa yadkhulan nara, sai ya zama ya shiga wuta wannan mutumi din. Allah ka tsare mu. Yau na fata an fahimci wannan hadisi din. To, Ibn Rajab al-Hanbali, Allah ƙara masa, Allah ya da rahama, ya yi wannan sharhin, dogon sharhi mai yawa ƙwarai da gaske. Ina fatan fahimta. Ɗan abin da tattauna duka da abin da ya fi shi yawa, ku je ku ɗauki wani littafi na Ibn Rajab, Jami'u Bayanin Ilmi, a Jami'ul Ulumi wal Hikam, Jami'ul Ulumi wal Hikam, za ku samu sharhi mai yawa a cikin hadisin. Hadisi na ɗauke da wasu matsala. Shi sa Abdullahi ɗan Mas'ud tun farko, tun da kasancewa a zamanin technology yana da wahala proving irin abin da manzon Allah faɗa yaya ake halittar ɗan adam. Ina fatan fahimci wannan abun. Sai ya shimfiɗa da cewa mene? Wa huwa sadiqu al-masduq, shi mai gaskiya ne, abun a gasgata shi. Mai yiwuwa a lokacin ɗan adam ba zai iya risko waɗannan matakaiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata na halittar ɗan adam ba. Jama'a, ina fata kun fahimci wannan abun.
Sai shimfiɗa akan wannan abin. Yanzu ya faɗa mana ne yaya ake halittar ɗan adam. Kun fahimta? A zahirin yadda hadisin yake, mataki ne ɗaya, biyu, uku, huɗu, gashi nan matakai matakai. Na farko mataki mene? Kamar wa za mu zo mu karanta yanzu insha Allah ta ɗaya wannan hadisi ɗin cewa tun yana matsayin mani, sanda aka jefa mani cikin mahaifar mata, to tun a wani lokacin ne ma mala'ika zai fara cewa Allah, ya Allah, ai nuɗufa, ga wani ɗigon mani ya fito, me za a yi da shi? Ina fata an fahimci wannan abin. Ai wanda sai ce ya Allah, ga ɗigon mani ya shigo, ya za a yi da wannan ɗigon mani? Har a kai mataki na tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dai za a karkare. To abin da yake a nan wajen a zahiri shine mani zai kwana 40 yana matsayin maniyinsa, ana jujjuya shi, ana jujjuya shi, amma dai yana ya fi karkata a siffar mani ɗinsa. In ya kama kwana 40 sai ya juya zama mai kenan, sai ya koma jini. Ya tashi daga mani ya zama 40, ka kwana nawa kenan? 40 ga 40, 80. To in ya ƙara wasu kwana 40 sai ya zama mai kenan? Gwadon tsoka. Ina fatan fahimta. Ya kama kwana nawa kenan? Wata nawa kenan? Wata 4 ko? Yau wata 4 kenan. To a wannan gwada tsoka daga nan sai a hura masa mene? Sai a hura masa rai. To in kullum kenan kaman farkon kenan tun daga wancan lokacin har kwana 120 ɗin nan bai da rai kenan. Kun fahimci wannan abun ko? Don haka sai wasu malamai suka gini akan wannan matsalar kuma. Kun fahimta? Cikin da aka zubar da shi bai da rai ko aka asarantar da shi, ba za a biya diya ba kenan, ba za in bai kai wannan wata 4 ɗin ba. Ina fata kun fahimci wannan abun. Sannan babu gado akan wannan ciki saboda a hura masa rai ba. Da dai wasu hukunce-hukunce wanda malamai suka gini akan wannan hadisi a wannan fassara da aka bayar. Yana fatan fahimta. Wanda zahirin hadisin kamar yanzu a cikin arba'un hadis wanda Imam Nawawi kawo sa, haka kuma zuwa cikin Sahih Muslim din ma za ga cewa zahirin hadisin haka ya nuna. Bari mu karanta na shi wannan din kaje. Yace inna hadakum yujma'u khalquhu fi badani ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, thumma yursal ila malaku fayanfukhu fihi ruh wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. Wallahi alladhi la ilaha ghairu inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli janna. Wannan shine kun ji lafazin da ya faɗa. Shi ma cewa ɗan adam zai zauna a cikin mani kwana 40. To kwana 40 nan da ya ce, sai ce sun mai kunu alaƙatan misla zalika. To wannan misla zalika tana komawa zuwa ga ina ne? Kwana 40. Shi yasa ma Ibrahim sai ce ya'ani 40 yawman. Shi ma ce yana nufin kwana 40 ɗin kenan. Ina fatan fahimta. To shi gaba da sharhin gata nan sun mai kun magana, shi ma ce ya'ani 40 yawman kamar da malamai suka fassara. Ina fatan fahimta. Wannan su ne matakai guda uku da ake halittar ɗan adam akai. To a wannan kimiyya da aka zo wasu malamai haka suka tafi, amma a tun a da malamai magabata wasu sun tafi akan cewa a'a, wannan kwana 40 da ake magana wannan ana haɗa ɗan adam ɗin ne tun a wannan kwanaki 40 ɗin da aka ce na farko ɗin nan. Ina jin a sati nawa suka ce nawa ake haɗa ɗan adam? Sati biyu ne ko sati na biyu ne ake gama halittar shi ko? Ina malamin kimiyya ɗin? A cikin kwana 40, sati nawa kenan kwana 40? 7 ko? A cikin sati 6 ko 7 suka ce da ake gama halittarsa a wadan kimiyya ɗin. Wasu ma suka ƙara ce to ai shi kanshi ɗigon maniyin ma tun asali ma da rai yake zuwa. Yana fata fahimta. Ko malam to kamar da faɗa tiran dama malamin addini a wannan kare yana buƙatar kimiyya mai zurfi shi ma, ko kuma da su mai bayani amintattu. Kun fahimta? Shin suka ce shi ma maniyin ai da rai yake zuwa tun asali.
Wa'annan manin da a ce za a iya tare su, za a gansu da rayukansu. Da haka tun ma da ya ga mahaifar ai da ransa. To yanzu ya zami da maganar fayursalu alaihi fayunfakhu fihi ruh? Ina fatan fahimci wannan abin. To sai zama an dan samu tataba tsakanin malaman kimiyya da malaman suka tafi akan zahirin wannan hadisi din, tsakani da Allah. Da haka su a kimiyyance suna kallon cewa kawai akwai dai gyara kan wannan hadisin, ko kuma ba a fahimci haƙiƙanin maganar ba. Su ko malaman wasu na ganin a malaman kimiyya su je dai su ƙara bincike. Ina fatan fahimta. Saboda ai Allah ya siffanta mani da mene? Matacce. Ina fatan fahimta. Daga matacce Allah ne siffanta cewa Allah ya halitta ku daga menene? Abin da yake matacce, sannan aka rayar da ku. Ka gano cewa mani ashe ba da rai ba, ko da yana da rai, to rai ne wani irin na motsi, ba rai irin ɗan adam ba. Don haka sai a hura mara rai in ya kan wani lokacin irin ɗan adam ɗin. So abin da ya rage, in mun samu matsaya akan cewa ruh ɗin da ake hura masa rai ne wanda zai rai a matsayin ɗan adam. Wancan rai na tsire, kamar da tsirrai suke da rayuka, akan samu tsirrai suna da rayuwa. Ina fata an fahimci wannan abin. Eh, akan saba taɓa sai ce wannan yana da rai. To mewa irin wannan rai ɗin ne su ma suka gano akan wani abin, ko kuma motsin da suka ga jini a mani ɗin na yi a lokaci wannan haraka, tunda an ce yana motsi tun a wannan lokaci ɗin, sai dai da yawa mata ba sa jin irin wannan motsin. Yana iya motsi da za su iya fahimta mafi yawan mata daga lokacin da kai wannan wata 4 ɗin. Haka ne ko? Masu mata sun san wannan abun ko? To Allah samu dace. Amma a wancan tsawon lokacin zaga galiban ma, don haka wata ma sai ce wata 3 da kin bata ma san tana cikin ba fa. Akwai matan suka sai in ya fara girma suka gane ashe suna da ciki ma. Saboda wata Allah bai sa mata wani alama kwata-kwata na ciki, irin amai ɗin nan, laulayi, wane ne, wata ma ba ta gano wannan lamari din. To mun samu fahimta a nan wajen shine abin da za mu rage, ya za a haɗa maganar cewa ana halitta shi ne a cikin yana sama mutum ne, ana suranta shi ne a wata na 4, da kuma maganar cewa tun a satin farko za a yi wannan abin ake halitta shi. To a daidai wannan abu ne shine gaskiya har yanzu nazari na bai kai ga abin zan concluding rinjayar da wannan ko wannan ba. Ni a nazari na, kuma tsakanin da Allah ban samu lokacin ƙeƙere yin bincike akan matsalar ba ne. A'a, tsaya tukuna malam, bari dafta ya magana don fagen shi ne. Na'am.
Shi ma Ibn Rajab a nan ya koro wasu ruwayoyi cikin Muslim, cikin Kitabu Sunna na Ibn Abi Asim, da ke nuna ana gama halitta ne cikin kwana 40 da wani abu har ya kai wannan martaba ta za a sa mishi rai.
Eh. Na'am. Eh. Na'am.
Farko akwai wani bincike da Dr. Asgar ya taɓa sharing, yana na intanet, akan, na manta sunan article ɗin da ya rubuta, abin nan da aka rubuta, makala daga Saudi Arabia ne kan wani article ne ko me ina da
Na'am. Janin, eh. Na'am.
Sun kawo dalla-dalla cewa wannan kwanakin da 'yan kimiyya suke cewa bai saba wa hadisi ba, sai daman sun tabbatar da haka na akwai a cikin Kitabu Suna da shi Sahih Muslim.
Na'am.
Shi ma Ibn Rajab ya ishara zuwa ga ruwayoyi, sai ya fi karkata ne zuwa ga maganar farko cewa babu Yawwa, to sun tattaro ruwayoyin a cikin wannan binciken, sai aka nuna cewa ana gama halittar kamar cikin kwana 40 da wani abu, kamar yadda Ibn Abi Asim da ya koro ruwayoyi da sauransu.
Na'am. Ta zahirin hadisin, eh. Na'am.
A cikin malamai kuma magabata kamar Ibn Qayyim ma a cikin abin nan ɗin sun yi bayani, yana da wannan ra'ayin dan ya kawo, ya ce ana jin bugun zuciyar shi jaririn kafin ya kai wannan wata, ana ce mishi fetal heart akwai da ake gwadawa masu ciki, ana ɗan jin harkar shi tun kafin ya kai wannan a wata 4 ciki.
Na'am. Na'am.
Don haka su ma sun fi karkata wannan mai binciken da yadda ya nuna cewa masu kimiyya ba su hadisi bai saba ba, su saba wa hadisi.
Ba su saba ba, a samu saɓani ba, amma ina ne wajahul jam'i ɗin? Shi ne muke nema mu san wannan abin. Yau kun ga kamar da malam faɗa cewa akwai buhus, na san dama dole za a samu, na ma ɗan ga wasu gaskiya, amma kamar ce muku ban samu damar zama keke da keken wa'annan abubuwan ba ne. Ina fatan fahimta. Abin da yasa dole a samu mafita cikin wani abin, saboda kada ya zama ka je kana wa'azi Da abin da wani na a bisa ilimi ya tabbatar da ba daidai ba ne a ina shi ilimin tukuna, sai kuma ya zama an samu balandas. Ina fatan fahimta. Babu shakka dole a duba a ga menene abin wannan discovery da malamai suke na kimiyya yanzu ya dace, domin wani abin da akan gano daga baya, hadisi dai ba zai taɓa kuskure ba, kuma hadisi ne garanti gangariya. Kun ga musassalun ne bit hadith, hadisi ne tangararan kusan duk a imma malamai sun rubuta wannan hadisi din. To ya za a haɗa wannan lamari a tabbatar da cewa ba a samu kuskure ba? Kar a ƙareta ilimi, domin in kimiyya ta tabbata ta dace hadisin har abin da suke nufi, to an ƙareta shi an ƙareta ilimi ne, kuskure ne wannan shi ma. Kar kuma a tabbatar da abin da ba shi ne hadisi ke nufi kuma hadisin shi ne gaskiya. Wannan tsaka mai wuya ce. Da haka abin da ke cewa shine, yan uwa, za mu bar wannan matsala wajahul jam, kamar da dokta ya zan nemi Dr. Asgar ya turo mu wannan bayanan da yi da kuma bahasin da mu duba mu gani in ilimin mu ya kai ga mu yanke mu ce ga abin da yake daidai, to sai mu yanke mu ce ga abin da yake daidai. Idan kuma ya gaza, in akwai malaman da su warkar da mu, za mu ci gaba tambayar malamai tun daga na Najeriya har na ƙasashen waje. Idan ya kai an yi, to akan samu tauƙifin lokacin, sai mun fassara hadisin yadda ya zo, mu ce ga abin da manzo Allah ya ji, amma wala alam, aje a cigaba da bincike. To wannan fata an fahimci wannan abin, amma dai hadisin annabi shine gaskiya insha Allah ta'ala. Yawa, sannan ƴan uwa ina ba ku shawara aje akan ta wani littafi na Ibn Rajab Al-Hanbali, insha Allah za a samu fa'idoji. Kwanaki wani ya kira ni shi ma da irin case din wannan kaya kaya din, na ce dai duba, ni da san da taɓa kanta ba sun da daɗewa, abu ne tsawon shekaru, ina fatan fahimta. Shi yana duba ce duk ya gamsu da matsalolin da yawa. Allah samu dace. Wannan matsala ta farko da hadisin ke ɗauke da ita kenan, bayani biological son da ake samu ko menene child da ake samu, ya ake samun sa, ya yake ta ɗaurin sa a zahirin wannan abu. Sai saƙo na gaba da hadisin ke ɗauke da shi, wanda shi ma amrun na gaibiyin, shine cewa ɗan adam tun a cikin mahaifiyarsa Allah na gama rubuta duk abin da zai a rayuwarsa, kuma za a tura mai da dan a ce akwai hadisin za mu kanta, akwai malakun muwakkalun bir rahim, mala'ikan da aka sa yana studying, yana ta kinkiya akan mahaifa. Kai ɗan adam, ka ji tsoron Allah, wai za ka zo duniya ne har da aje maka wani mala'ika, ana kula da maniyin, ana ya zai ya kaza ya kaza, sannan ya duba a ci kaza, a rubuta wannan abin. To abin da ke na gaiba ciki shine an ce mala'ika yana zai zo ya rubuta wannan abubuwa din. Na farko, kasancewa mala'ika shi cikin zai rubuta, don an ce ya rubuta a cikin cikin mahaifiyarsa, ya sani ne yana cikin bisa. To mu dai annabi iyakar abin da ya faɗa kenan. Amma wa ma zalika ala Allah bi aziz, in mala'ikan ma zai shiga cikin ne, in ma menene, ba maki, saboda ga annabi ya ce inna shaytana yajri min ba'da majra dami. Allah mai iko ne akan dukkan waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Ina fata mun fahimci wannan abin. Wannan raddi ne ga mu'tazilawa da suke wannan hadisi isgilanci. Mu'tazila da zanadiqa da mustashriquna wannan zamani suna naƙadi da raddi ga wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman waɗanda ba su nuna sosai ba. In suka ga zahirin suka ga wani bincike ce to ai wannan ma ya saba reality. Kaji ma ba inda suka sha bamban a reality din ma. Sai ce to kuma yanzu kaji duk an ce mala'ika uli ajnihatin masna kaza da kaza sadda, to ina zai shiga cikin mahaifar? Kaga wannan tambayoyi ne na wanda mara imani. Mai imani ba za a yi na wannan tambayoyin ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Lalle an samu masu izgilanci akan wannan abun. To ai dukan kaga in haka ne sai ya kare mata mala'ikun ma gaba ɗaya, dan bai kamata ya kare ta wannan aikin wani mala'ika ba in ya yarda akwai mala'ika din. Allah samu dace. Sannan rubutun arziki da menene gaba ɗaya yana karantar da mu darasi na rayuwa mai muhimmanci, shine cewa duk abin da za ka yi a rayuwa an ce a rubuta maka ajalinka, ko kuma me aka amalihi, aikin da za ka yi na alkhairi ko na shari'a rubuta maka. To dan waƙa kana cikin tsaka mai wuya. Ina fatan fahimta. Idan kaga kana aikin alkhairi, kana aikin addini, kana abin da ya kamata wanda Allah ke so, manzo Allah ke so, to ka gode wa Allah madaukakin sarki kuma ka ƙara dagewa. Idan kaga kana aikin tsiya, to ka ji tsoron Allah, ka bari, ka san da ka gyara wani lamari din. Ina fatan fahimci wannan abin.
Karka ce to ai a riga an gama, a bari kowa kawai ya je ga abin da aka fara ƙarshe, bai ga ashaqinu aw sa'idun. Ina fatan fahimta. A'a, kai kuskure. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin ga masu wani irin wannan hadisin, ya zo littafai ya ce wannan littafin suna ‘yan aljanna ne da kakanninsu da iyayensu, an gama an rufe. Wannan na ‘yan wuta da kakanninsu an gama an rufe. Sai sahabbai suka shiru, suka jingun jingun. Can ya ce aka yi shiga fito ce na ga kun yi kaza da kaza. Suka ce to manzan Allah, ai wannan karatun yau ya ɗumama mu ne, an ce an gama an rubuta. Suka ce ta rasu lafi amal, in an gama an riga an sa ‘yan wuta ga su, an lissa ‘yan aljanna ga su, to me za mu tsaya mana aiki kenan? A bari kowa littafin shawo kan shi mana tukuna. Annabi ce ba ku fahimci karatun ba kenan. Ina fatan fahimta. Kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Annabi ya ce kowa za a sauƙaƙe shi ga abin da aka halice shi dan shi. Ina fatan fahimta. Wanda aka halice shi dan aljanna sai a sauƙaƙe shi ga aikin aljanna ɗin. Wanda aka halice shi dan wuta sai a sauƙaƙe shi ga mene? Aikin shiga wuta ɗin. Kuma bai ci karo da wannan hadisi ba, ko shi wanda zai koma shiga aljanna ɗin, ai sai aka ce fa yasbiqu ahlul kitab fa ya'malu bi amali ahli janna, sai ai wannan aikin tukuna. Da haka baka ce kai ka dogara ga Allah, kan Allah kai dan aljanna shikenan, in dan wuta ne kai shikenan. Wannan ka tobara ce. Shi hadisin ya zo ne ƙarfafa kai, zabar da kai. Don haka da manzon Allah ga sabai cewa kullum muyassarun lima khuliqa lahu, sai suka ce mene? Al'ana najtahid, fal'ana najtahid, yanzu ko za mu sake dagewa kenan. Ina fata kun fahimci wannan abun. Don haka hadisin ya zo karantar da kai cewa lalle ajalinka, kwanakinka, aikinka gaba ɗaya a rubuce ke a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Da haka san da kan kana bin Allah, ka ƙara godiya ga Allah. Babu alfahari da jiji da kai da nuna isa da yi wa Allah gori ko manzansa akan aikin ɗa'a. Ya kamata ka san wannan abin. Kun gane? Cikin mutane akwai wanda ya kasance yana wa Allah ɗa'a, sai ga inda yana wa Allah gori. Ta yaya? Shine dan wata masifa ta same shi ko wani abu mara kyau, wai sai ga to ai shi ya aka wannan abin, an ce mutum na da'a kaza, aka wani abu ya same shi. Allah sa kun fahimci wannan abin. Wato yana nuna ce kamar shi bai dace a ce wannan abin ya faru shi mara kyau ba. Mai yiwa wani ya taɓa wannan tunanin, sai ga ce to ah, wannan an ce da'a ga Allah tana kawo abin nan kaza da kaza. Kamar za mu karanta, lokaci ya ba mu cikin hadisan, hadisin ƙarshe na babun shi ne, sai ga ce sai ce ah to amma kuma ga wani cikin wahala, ya fi kowa talauci, yana ta wahala da kaza da kaza kaza. Sai shakka ta kama, yana ganin kamar yi wa Allah da'a ma ai dole ne, in kai wa Allah da'a dole baka kuma duk abin da kake so. Ina fata an fahimci wannan abin. A Allah yana girman masu masa da'a, amma yadda ke girma masu da'a ku ne kuke shan bannan, ake shan bamban. Kai abin da ka fahimci mutum na Allah da'a shine ya bashi duniya, kar kuma ya samu matsala. Ko ba haka mutane suke tunani ba? To wannan kuskure ne. Ashaddun nasi bala'an al-anbiya'u fal amsalu wal amsalu. Annabi ya ce mafiya ɗaukan ɗawainiya, mafiya sha bala'i a cikin mutane su ne annabawa, sai mabiyansu, sai mabiyansu. A wani hadisi annabi ke cewa ana jarabtar mumini da gwargwadon imanin shi. Gwargwadon imanin ka, in fake-fake ne kai, sai a maka jaraba a fake-fake. Ina fatan fahimta. Sai a saka ɗan tuntuɓe. Ina fatan fahimta. Naira da 1000 ka ta ɗan faɗi. Ina fatan fahimta. Sai a maka yaji, sai a ce wani ya ɗan zage ka haka, amma imanin ka yana da wato azimun salibun jiddan, to sai a je ka da wannan, sai haɗa ka da maƙiya. Ina fatan fahimci wannan abin. A haɗa ka da kaza da kaza, saboda Allah ya san za ka iya jurewa. To shi wannan abin da ake maka rahama ce, kai baka sani ba, domin kafara ce ka zama, domin imaninka zai ɗauka. In aka jarabce ka da abin, sai ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ina fatan fahimta. Sai ka gode wa Allah, ka dangana, ka haƙura, sai Allah ya ɗaga darajar ka ranar alkiyama. Ina fata kun fahimci wannan abin. Da haka in kana Allah da kakka define cewa kai dole ga irin yadda ya kamata Allah ya mu'amalance ka. Ina fatan fahimta. Allah in ya ga dama girmama ka, ya baka imani, ya baka aiki na gari, sannan ya sauƙaƙe maka duniya ɗin, ya sa maka ansuwa cikin jama'a, ya sa maka farin jini, ya sa maka duk abin da ka taɓa shi kaza.
In Allah ga dama sai maka haka, in bai ga dama ba kuma sai maka ta Annabi Ayyuba. Ina fata an fahimci wannan abun ko? Kai ta fama da rashin lafiya shekara 9, kowa ya guje ka. Ina fata an fahimci wannan abun. Amma ba bai san ka ba ne fa. Ya kamata mu san wannan abun, ba bai san ka ba ne. Ko mu gyara wannan kuskuren da mutane sun ɗauka wai ƙaunar Allah shine duniya. Ƙaunar Allah shine mene? Ya baka duniya, ya baka imani da mawazaba da yaƙin da shi Allah ɗin, da tawakkali gare shi, da mai da lamura duka gare shi. Wallahi ya fi komai a duniya za a baka. Amma cikin mutane wani Allah zai bashi wannan sai ya rena. Ina fatan fahimta. Don haka mutane mu ɗauki darasi daga wannan abu. In kana aiki na alheri, wallahi ka gode wa Allah, ka ƙara mai da ga Allah, kuma ka roƙi Allah ya sa ka cika akan shi. Innamal a'malu bil khawatim, inji manzon Allah. Ka roƙi Allah ka sa ka ƙara. Sannan kai farin ciki sanda ka kana aikin alheri, domin annabi ya maka bishara cewa innamal a'malu bil khawatim. Wani abu da yake saki a nan wajen shine ka gyara zuciyarka, ka san me alaƙarka da Allah. Ka san dalili? Shine shi wannan, kamar yadda malamai suka kawo, Ibn Rajab ya kawo wannan sharhin. Wannan hadisin da ya ce inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un. Akwai ta ce sai ce fi ma yabdulin nasi. Yana aikin 'yan aljanna ne, amma a mutane suke kallo. Amma a can fa a ɓoye, ashe ba Allah yake yi wa ba. Allah sa kun fahimta. Kaga wannan ƙarin fi ma yabdulin nasi ya fito da ma'anar fili. To me zai sa a ƙarshe sai Allah ya sa ya juya aikin 'yan banza? Saboda mutane shaidu ne a bayan ƙasa su masu gani. Sai halin shi a ƙarshe sai ya bayyana ga ɗabi'a shi. Kuma da yawa mun ga irin haka. Ina fata mun fahimci wannan abu. Da yawa mun ga mene? Irin haka. Kamar hadisi za mu karanta a babin al-arwahu junudun mujannada. Sai na Ali dan Abi Talib ke cewa mun gane mutane, muna tare mutane, mun gane da muka zo Kufa, mun gane mutanen kirki, mun gane mutanen banza. Aka ce aka yi, Ali ya ce eh, mutanen kirki ne sai suka zauka a wajen mutanen kirki, sai muka gane mutanen kirki ne. Mutane muna mutanen banza ne ba mu sani ba, da muka zo suka zo suka sai suka da yan banza irin su, sai muka gane shi mutanen banza ne. Ina fata mun fahimci wannan abu. Don haka ya kai dan uwa, ka yi in kana aiki to ka gyara alaƙa, ka san cewa kai da Ubangiji da gaske ne. Kai da Ubangiji da gaske ne. Ina fatan fahimta. Amma ka zo cikin mutane ka yi da gaske, a zuci ba da gaske ba ne, ko ka koma na garin daban, to wannan Allah sai ya tona asirinka tun a duniya, dan ba za ka je lahira da magudi ba. Eh, tun a duniya za a gane halinka. Kuma muna nan da su ga sana ana kallo mutane su zo kamar da gaske, kamar da gaske, sai a ba sai ka cewa ashe 'yan duniya ne su ma. Eh, shi ko wancan da yake cewa la ya'malu bi amal ahlin nari hatta ma yakunu baina wa baina, ya ce fi ma yabdulin nasi. Ina fatan fahimta. Ta yi wata jarabawa ce Allah ya masa na fitinar wannan sabon da yana yi. Allah kan jarabci mutane da wani saɓe sabo. Kusan dukkan mu ɗan adam Allah kan jarabci wanda wani sabo da yake wahala ya rabu da shi, yana ta haka yana karbu da shi, baya jin daɗin saɓon, amma ya zama fitina a gare shi. Ina fata an fahimci wannan abu. Kusan mafi mutane suna fama da wannan matsala ɗin. To shi mai waye yabdulin nasu a zahirin mutane suna kallon mene wannan ai ɗan iska ne da kaza kaza. Mai waye yana da wasu jibga-jibgan ayyuka, yana da wani imani mai ƙarfi tsakanin shi da Ubangiji. Mai waye yana ta cikin dare yana wa Allah kuka ya raba shi da abin da yake yi, yana tuba ku ba ku sani ba. Amma in ya fito shi ɗan zai ƙara kama kanshi ya ƙara gwara shi. Ko kuma a wajen ku menene shi ɗan iska ne. Ina fata an fahimci wannan abin. Can ya koma yana ta kuka, Allah karɓan da wannan masifa ta ishe ni kaza da kaza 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 ya abin nan. In ya fito yana ganya sai yana zuwa kuma sai ga ya ci gaba da wannan abin. To sai Allah ba zai bar shi ba. A ƙarshe sai ga Allah ya sabule bai wannan laifukan, sai ga ya zo ya samu istiqama don mutane zama shaidu a bayan ƙasa. Ashe hadisin ba yana ƙarfa ƴan iska ba su gaba da iska cewa to ai aljanna ta mai rabo ce. A'a, wallahi ta mai rabo ce amma da aiki. Wa nudu an tilkumul jannata urithmuha bimadha Bima kuntum ta'maluna. Sai da aiki malam. Amma ba aiki kai, amma sai da aiki. Ina fata kun fahimci wannan hadisin. Allah sa mu dace. Da haka ayyukan mutane suna kai su aljanna kuma suna kai su wuta a bisa falalar Allah madaukakin sarki. Sannan wannan hadisi a daga cikin abin da yake fa'idantar da mu, wa rizquhu, za a rubuta arzikinsa. Shine kai dan uwa ka zama mai haƙuri wajen neman arzikinka, saboda abin da za ka samu already an riga an gama rubutawa. Ina fatan fahimta. Already an riga an gama abin da za ka samu. Za ka samu naira miliyan 100 ne, dubu ne, dubu miliyan malala gashin tinkiya ne, sai ka samu. Naira 1,000 ce kawai arzikinka a duniya, ita kaɗai za ka samu. Ina fatan fahimci wannan abin. Shi yasa wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi yake cewa Allah ya gama rubuta arzikin mutane, don haka ku mutane ku ji tsoron Allah, ku kyautata wurin neman arzikinku. Kada gaggawa sai kai arziki ta sa ka je ka ba hanyar da ta haramta. Sai kai arziki sai ka huta, sai ka hau mota mai kyau, sai ka hau gida mai kyau, sai ka yi kaza, sai ka fanta ma kai ma. Kai ma a daina rena ka, a daina maka wulaƙanci, ka wuce, ka fita, ka wuce ƙasƙanci. Ka haƙura ka nemi na arziki na halas ɗin. Allah zai azurta ka da halas. Bai ka tabi rizqi, rizqi arziki mu a rubuce ki a wajen Allah madaukakin sarki, ko ba za ka wuce ba. Dukkan mu nan muna da ayoyi akan haka. In babanka bai taɓa mutuwa a gabanka ba, mamanka ta mutu, ko ɗanka ko wani abu, ba ka gar mutum sai ya cinye arzikin shi na ƙarshe? Ko kula da wani abun ba. Watan na dawo Fatakwal ne ko Abuja ne, mun taho da wani mutum haka muna tafiya, har ina jin haushin shi. Ya zauna yana da ƙiba haka, ya babbake abun nan, yana cin doya. Na gan shi gashi babban mutum, ya zo cikin mutum yana cin doya cakakal cakakal, yana ci yana ci, ko bismillah bai kowa ba. Ashe jami'in tsaro ne babba. Ba mu sani daga Kaduna zuwa nan za mu taho. Ina fatan fahimta. Yana ci gama ci abin shikenan, aka zo ana fira, ana zuwa wani waje nan wajajen dumbin nan ne kawai sai muka karo da yan fashi. Aka tsaye da mu. Duk da kayan sojoji, mun ɗauka sojoji masu security ne. Kawai suka ji suka fahimci ba mu fahimta, suka ce kai yan fashi ne fa. Suka ce to fa inna ilaihi raji'una. Yau ga kuma kuɗin mutane sun ba da tsaraba wanda suke nan Zaria in ka kai musu kuɗi. Ina fatan fahimta, kuma na sha lafcece shadda. Taɓeja. Kici kenan. Amma addu'a tana tasiri jama'a. Ina fatan fahimta. Mu sakko sakko ana sakkowa ka kuɗi, sai na ɗauki nawa da ne tsaraba ciki, ko 8,000 ne ko kuma sai na miƙa masu. Sauran kuma suna aljihu, ba a ce duba aljihunka ba ko a duba. Kwanta aka kwanta. Ashe kusa da ni ya kwanta, can ya aka yi suka gano shi, suka ce ai wane wane ne, sai sun haɗu a kan shi. A wane cege za mu kashe ka, kai kace cin uban maza in sun je can duk Fulani ne. In a can waje kaza, za ka iya ko ka haɗu da mu kaza da kaza kaza. Na ji ana kokin bindiga za a yi harbi, sai na matsa. Muna kwata to na sani kai ko ta kubuce. Da ya ga kawai sai miƙe kawai tashi ya fara faɗa da su. Ya fara ya kun cin ba kuɗi na ba, kun ɗauki kaza, kun cin ba kaza kaza kaza. Kawai muka sun ce shiru can, kawai muka sun ce kawai ku tashi ku tafi kawai. Amma ma'ana an fasa fashin, sun samu abin da suke so. Ashe muna wucewa hanya sai muka bashi, ashe yanka shi suka yi kawai a bakin titi. Malisha shine wannan abin da yake ci shine arzikin shi na ƙarshe, sai ya ci shi. Sai ya ci wannan arzikin bayan da za a yi, kuma iyakar abin kenan. Wallahi duk abin za mu yi haka Allah ya rubuta mana. Mahaifinmu zai rasu yana ba magana sosai fa, yana kwance kamar yanzu kuwa. Baba me zaka ci kaza ka ce ayaba, aka je da wuri aka je aka so. Dan kita kai dan samu ya dan tauna ya ce shikenan iyakar arzikin kenan, ga ta nan an jibge ma ayabar, ga duk yan uwa an taru an ca cirko cirko. Allahu akbar. Walaula in kuntum ghayra madinina tarji'unaha in kuntum sadiqina. Ga mu cirko cirko ya aya, inda dan ba za a yi ina jin me iya tunkarar mu sai ya sha wuya. Amma muna ji muna gani aka zaɓa ran haka nan. Da haka rayuwa take. Da haka annabi ya ce ku ji tsoron Allah, ku kyautata neman rayuwarku, ba za ku mutu ba sai kun cinye arzikin da aka yi naku ne. Ya rage in ka je kai roshin ka faɗa abin da yake haram a hukunta ka. Ina fatan fahimta. Wakila kai haƙuri na halas ɗin shi ma zo maka. Akwai hanyoyi na halas da yawa jama'a. Kar ku ɗauka cewa sai an bi hanyar ta haramta ake arziki. Akwai hanyoyi da Allah ya harasta, in kai haƙuri sai Allah buɗa maka sana.
Da yawa sun arziki da halas a duniyar nan a halin da ake ciki yanzu din ma. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Wannan shine abin da wannan hadisi, wa kataba rizqihi ko wa ajalihi wa amalihi, wannan duk shine abin da saƙonni da hadisin ke ɗauke da shi. Allah dai samu dace. To wannan shine. Sannan kuma wannan hadisi na kantar da mu wato akhirul madaf shine me zaka tara a lahira. Struggle ɗinka duka ya zama kai ɗan uwa tunaninka me zaka tara a lahira. Yau ba me zaka ci a duniya ba, kaga abin da zaka samu a duniya tunanin arna ne. Yauwa su a wajen arna successful person a wajen su, successful person a wajen kafirai da arna da wanda suka ɗabi'anta da su shine wane? Somebody akwai mene? Wealth, position, wane ne? Mutumin da yake da dukiya, yake da position, high position, shine wane? Yana da gida mai kyau, yana da mata mai kyau, yana da kuɗi, kuma ko ta wacce hanya ya samu dai shi successful person ne. Kuma tunanin bai wuce wannan ba. Haka kuma Allah ya gaya mana dama, wa ma khalaqana samawati wal arda wa bainahuma ba'dan zalika dhannu alladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'amu wan naru mathwal lahum. Ba su da wata manufa sai wannan. Ina fata an fahimci wannan abun. To wannan shine tunanin kafiri. Amma shi musulmi kenan, kafirin kullura shi yana rayuwa ne don ya rayu, saboda wannan duniya yake rayuwa. Duk wani ƙoƙari da yake saboda wannan ne ya ga ya samu kaza. Amma shi musulmi dukkan struggle din shi kai kuma shi ne saboda lahira. Dan musulmi yana rayuwa ne saboda addininsa, saboda makomarsa. Allah sa kun fahimci abin. Musulmi na gari motsinsa yana ne don haka Allah ce qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamatiya lillahi rabbil alamina la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimina. Awwalul muslimina ko? Na'am, ina fata an fahimci wannan abin. Hadisi ya zo da minal muslimina ko? Jama'a kun fahimci wannan abin. Shine shi dan adam rayuwarsa ya zama target din shi lahira ne. Musulmi kenan. Ya in ya san abu kaza ya kawo mai matsala a lahira, to zai rabu da shi ko menene wannan. Wannan shine abin da halin kamata musulmi zama. Amma abin takeici ne yadda muka tsinci kanmu jama'a a yanzu. Mun zama da yawa sun zama kamar arna, ba su da tunani sai mene. Yanzu kin mana don mafi yawan kasa mutum yana ga zai ce ai shi yana, in ga mutum na karatun boko wai ya kosa ne gama ya samu aiki, ya samu mota, ya samu gida, ya samu babban mukami. Magana addini fa babu, maganar rayuwa addini fa babu, yau zai dawo har da babu, da kaza da kaza babu, ba wani tunani din. Da haka idan ya ga ana harka addini ko sai ga su Ustaz ne fa, Ustaz na wuce na ga ana ɗan hadisi a can ko menene haka, na ga an fara taro ko wani sabon malami bai ma san me ake a ciki ba. Nasihan aka tashi aka yi sallah za a yi ta minti 5, shi ba da shi ake ba, zai ba zai buce kawai shi kenan. Da magana sai ta ai malam tunda kuna ne babu komai insha Allah ta'ala. A addini kowa yau kan sheke, wallahi malama ta kan sheke in ba ku sani ba. Ta kan malam ko duk wani malami gani in ba dan bid'a ba ne zindiki, billahi lazi ba wanda ba ta kan sheke ba. So yake karan farko shi ga ya fara tsira. Eh, amma kawai shi ka ce eh a shu ba su da matsala. Wannan sai gidan dariƙa. Ko yan dariƙa ku je ku yarda da wannan, wasu yafe muku sa ku aljanna duk ku je, amma mu ba mu rana sa aljanna ba sai Allah. Allah sa mu dace. Jama'a wannan su ne ƴan darussa, amma akwai dogon sharhi na wannan hadisi za mu tar da shi a cikin Kitabul Qadari, amma can can ƙarshe ƙarshen Bukhari ne. In Allah ya kai mu lokacin shikenan. Sannan in mun tashi maimaita sharhin wannan hadisi a nan gaba, in Allah za mu abin nan, sai ya zama kenan kun biyo mu bashi tattake fili akan ita wannan kadiya ta wato jinjiri kenan ko. Allah samu dace. Malik ya cewa qala haddathana Abu Nu'mani qala haddathana Hammad bin Zaid an Abi Bakr bin Anas bin Malik an Anas bin Malik radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala inna Allah wakkala fi ar-rahim malakan fayaqulu ya rabbi nutfah, ya rabbi alaqa, ya rabbi mudghah. Fa idza arada an yakhluqaha qala ya rabbi adhakarun am untha, ya rabbi ashakin am sa'idun, fama ar-rizqu fama al-ajlu, fayuktabu kadhalika fi badan ummi. Maliki haddathana Nu'man Abu Nu'man, Malam Abu Nu'man ya ba mu hadisi. Qala haddathana Hammad bin Zaid, Hammad dan Zaid ya ba mu hadisi, an Abi Bakar ibn Anas ibn Malik, da Abubakar dan Anas dan Malik. Sai na Abubakar yana da takwara kenan, wanda wato abokinsa kuma kaman ɗa a wajensa kenan, Anas dan Malik, tunda ai Abubakar ya haifi Anas dan Malik. An mene? Ba an haddasana Zaidu, haddasana Hammad bin Zaidin an Abi Bakar ibn Anas ibn Malik. Ni dina haka ya ce. Ubaidullah na ku ya ce? Gaskiya ne, aini ya kawo na anashi nuska din. Ina fatan fahimta. Ya kawo cewa an Ubaidillahi ibn Abi Bakar ibn Anas. Allah samu dace. To mai watan da shi Imam Ibn Hajar yana bin nuska dai, kun san Bukhari yana da nusakh da suke daban-daban a wannan abin. Ina fatan fahimta. Ta yiwu Imam Bukhari, Imam an a cikin nuska Abu Dharr, in ba na manta ba, wanda ita ce al-Imam Ibn Hajar yake wa sharhi na wannan hadisi din. An gane ko? Kuma ko annan bai ma ishara akan wannan matsalar ba. Wallahu musta'an. Amma dai ya tabbata gashi aini ya kawo shi. Wanda ke son tattake fili akan wannan abin ya je ɗauki littafin Shadu Sadi na Ishadu Qadi na wannan littafin na Asqalani ba, ya fi kowa tattake fili akan irin wannan matsala din. In ka ji ana saɓani kan nuska kaza da kaza kaza, to can ake koma sai ga wannan abin. Allah samu dace. To sai malam yake cewa an Ubaidillah kenan ibn Abi Bakar, an Abi Bakar ko ibn Anas, daga Abi Bakar dan Anas dan Malik, daga Anas dan Malik, Allah ƙara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, daga manzon Allah tsira da minci Allah tabbata ga shi, kale ce inna Allah wakkala fir rahim malakan, lalle Allah ya wakilta wani mala'ika cikin mahaifa. Fa yaqulu, sai mala'ikan kaje yana cewa ya rabbi nutfa, ya Ubangiji ga mani ya shigo mahaifa, ya rabbi alaka, ya gashi ya zama jini, ya rabbi mudga, gashi ya zama tsoka. Fa idza arada an yakhluqa, idan Allah ya nufin ya halarci wannan rai ya zama ya rayu, qala sai ce ya rabbi azakar am unsa, ya Ubangiji wannan tsoka da aka mai da ita za a lice ta zai zama namiji ne ko na mace ne? Kun fahimta ko? Ya rabbi shaqim ashaqin am sa'idun, ya Ubangiji wannan mai arziki ne ko matsiyaci? Famar rizqu, to me arzikin za a rubuta masa? Famal ajalu, kwana nawa ko shekara za a ɗiba masa? Fa yuktabu kadhalika fi badan ummi, za a rubuta kamar da kaji ɗin nan a cikin cikin mahaifiyarsa. Jama'a fahimci wani abun ko? Kun ga wannan hadisin ya ƙara kawo iskali akan irin wancan da ya gabata. To dan uwan ɗaya ne, sai mun zo ta take fili akai insha Allah ta'ala. Malam shi qala haddathana Qais bin Hafs qala haddathana Khalid bin Harith qala haddathana Shuba an Abi Imran al-Jawni an Anas yarfa'uhu inna Allah yaqulu li ahwani ahli an-nar azaban laula anna laka ma fi law anna laka ma fi al-ardi min shay'in kunta tabtadi bihi. Qala na'am. Qala faqad sa'altuka ma huwa ahwan min hadha wa anta fi sulbi adama alla tushrika bi fa abaita illa shirka. Malam ce haddathana Qais bin Hafs, Qais dan Hafs ya ba mu hadisi, qala haddathana Khalid bin Harith, Khalid dan Harith ya ba mu hadisi, qala haddathana Shuba, Shuba ba mu hadisi, an Abi Imrana al-Jawni, daga Abu Imran al-Jawni, an Anas, daga Anas, yarfa'uhu, yana danganta magana zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalma ce da malamai suke ce yarfa'u ko rafa'ahu fulanin, suna mene? Hadisi ne marfu'i, kamar ka ce qala ko an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma mace abun ko ya ce inna Allah ta'ala ya ko lalle Allah yana cewa li ahwani ahlin nari azaban, ga mutumin da yafi kowa sauƙin shin azaba a wuta. Kun gani? Ahwan, mafi sauƙin azaba a wuta, to shine Abi Talib kenan. Kun fahimta? Law anna laka ma fil ardi min shay'in, da a ce duk abin da ke bayan ƙasa na kowa menene a ce naka ne, kunta tabtadi bihi, zaka fanshi kanka daga wannan wuta din, a ce ka ba da duniya kakaf ɗinta taka ce mallakar ka, ka fanshi kanka a fadda kai daga wuta. Qala am, sai dan wutan sai ce eh. Qala, sai Allah ce Faqad sa'altuka ma huwa ahwanu min hadha. To ai na tambaye ka abin da bai kai wahala da ɗawaini wannan ba. Ka san dukiya tana da wahala. Ko ka samu riƙe ta ba a ƙaramin samun ta wahala, riƙe ta kuma wahala shi ma. Ina fatan fahimta. Amma tauhidi yana da wani wahala ne? Ka kaɗai ta Allah shi kaɗai? Abu ne mai sauƙi. To shi ne sai Allah ya kyauta ɗan adam cewa to ai kai ɗan adam na tambaye ka abin da bai kai wannan ba wajen wahala ba wajen kima ba. Kun fahimta? Wa anta fi sulbi adam, alhalin kana tsatsan annabi adam, kana tsatsan annabi adam. Allah tushrik bi shay'an, cewa kada ka haɗa da komai shikenan abu ne ma. In kai wannan ba zan saka a wuta ba. Fa abaita illa shirka, sai ka yadda ka bani wannan abu ne ma na tauhidi, kace sai ka yi shirka kuma kai shirka din. Ko mace wani abun ko? Da haka sai a ce to sai dai ya ci gaba da zama a wannan wuta ba zai fita ba sakamakon wannan abun. Allah shi kiyaye. Mahallin shadi shine ya ce fi sulbi adama. Wannan kuma na ishara ga wata aya ce da Allah madaukakin sarki yake cewa mene? Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim wa ashhadu ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Allah ya ɗauki alƙawari tsakaninmu da ƴan adam gaba ɗaya. Tun muna tsan annabi Adam aka ɗauko mu, Allah ya tambaya ni ba ni Ubangiji, kuma suka ce Allah kai, Allah kai ne Ubangijinmu. Ina fatan ba muka ɗauki alƙawarin ba za mu yi shirka ba. Ina fata ba Allah ce dan ka ku zo ran kiyama ku ce ba mu wa'azi ba kaza ba kaza ba kaza. Allah samu dace. To wannan alƙawarin shine ake nema mu kiyaye da tauhidi, shikenan shi da matsirarka daga shiga wuta. To amma yanzu ka hana wani ma ko dukiyar da Allah zai tambaye shi da yana ita zai bayar, ita ta hana shi tauhidin ma, ita kai shiga kafirci din. Shi sa muke gaya muku cewa addini ra'asul mali, addinu ra'asul mali fastamsik bihi. Addini shine jarin ɗan kasuwa. Ma'ana addini shine kaman jari na ɗan kasuwa, shine jarin da mutum zai je lahira da shi. Ɗan kasuwa ya je kasuwa bai da jarin ko sisi, me yake fama da shi? Wahala. Ya je duk ƙurar kasuwa ta buɗe shi ya dawo hakan na hannu rabbana. To haka addini, dole a riƙe addini. Sannan mafi a'ala a cikin ga abin da Allah tambaye shi, bai tambaye shi mene ba, ban ce kai sallah ba, bai kawo sallah, azumi, zakka da sauran ayyukan aiki Islama ba, sai ka ce mene? Ai na buƙaci kakkai shirka amma ka ƙi yadda. Ina fata an fahimci wannan abu. To kun ga mu ƴan salafiya kullum abin da muke kira, ko in ce bil umum mu Ahlus sunna as-salafiyuna, abin da muke kira capitalize din, abin da muke mai da hankali kullum shine maganar tauhidi, maganar shirka, maganar tauhidi, maganar shirka, maganar bid'a, maganar sunna. To amma wannan kalmar tana ga abin da ja mana baƙin jini da zage-zage. Saboda in ka ɗauko za ka yi magana, wasu na nan da rigar musulunci amma mushrikai ne, sun sa rigar musulunci amma mushrikai ne. Da ka fara magana sun san abin ya taɓa, sai su fara haɗa kan maka bala'i, suna haɗa kan faɗa da mutane, a ce kaza, sai a ce kuna kafirta musulmi. Ko ba haka ake ba? Sai a ce kuna kafirta musulmi. Ina fata an fahimci wani abun. Su kuma dukkan shehunan nan ka gaba gaba ɗaya da ƴan bidiyo ɗin gaba ɗaya ba ka taɓa ji suna maganar tauhidi. Wallahi ka taɓa tauhidi zahir bace na kanta da tauhidi ne. Za mu zo babi na gaba, za mu fara kitabu, za mu zo babu abin da magana annabi Nuhu, sai mun tafsirin suratul Nuhu gaba ɗaya insha Allah, makanta tarihin shi gaba ɗaya mun zo. Za mu ji ake fafata akan maganar mene, akan tauhidi, yanda ake amfani da tauhidin rububiyya af'alullah ta'ala dan yi maka bayan tauhidin uluhiyya. Amma dukkan malaman da za su karanta tauhidin rububiyya sai su wuce nan wajen, ba za su iya alakanta da tauhidin uluhiyya ba. Gashi kuma akwai duk aka gama bayanin uluhiyya, ba ne maku kaza, ba ne kaza, ba ne kaza ba, sai ce a ilahu ma Allah. Kenan wancan wasila ne ka tabbatar da wannan ko don suka zo su wuce wannan abun. In aka zo magana bautar wani sai ce gumaka, bautar dodo. Eh, maganar dodo kawai ke, wani ma bai san dodo ba yanzu wallahi. Ina fatan fahimta. Ba za su yi maganar tauhidi ba, ruwansu da abin da shafi tauhidi sai mene? A sai dai kawai su yi abin nan. To in an zo ana bayanin su kuma sai a ce, sai ce ana kafarta musulmi. Don haka jama'a, wallahi tauhidi shine abu na farko da annaba suka kira zuwa gare shi. Kuma duk faɗan da kaga wani annabi yayi da wani, Duk wani wa'azi akan tauhidi ne dai, kuma tauhidin rububiyya uluhiyya. Domin tauhidin rububiyya kamar da mu zo mu ji ba a da saɓani da shi a duniya, sai dai illa nazarun yasir, sai in kaɗan cikin mutane, amma ba da saɓani kan tauhidin rububiyya. Ina fatan fahimta. A ina ake da saɓani? Tauhidin uluhiyya. Amma ya kamata masu yi sani cewa mu 'yan salafi Ahlus sunna wallahi ba ma kafarta musulmi. Ba wanda zai ke musulmi ne na musulunci mu ce kai ka zama kafiri, to sai mu ci riba mai muka haka. Mu kalli musulmi garanti kana ce kai ka zama kafiri, to mu ci riba mene mu kafarta musulmi. Mu fa daga cikin aikin da muke yi, muna fa kashe kuɗin mu, muna sa rayuwa a haɗari dan fa mu je mu kawo wanda ba su taɓa jin ƙanshin musulunci su ga musulunci. Haka muke fa, ba mu Abakaliki, ba mu Enugu, ba mu ina ne, ba mu yawon maguza, haka muke yawo tun muna wasan gul, ba mu da mata ma haka ba gemu muke wannan yawon. Har yanzu kuma muna da dama sai mun kara duniya don mu je kai labarin musulunci mutane su go, kuma Allah ya san haka muke nufi din. Amma sai wani mana sharri cewa muna kafarta musulmi, don wannan sharri ne. Ba zai ce kaza ba sai ya ce to mutum ya ce la ilaha illallah, mutum na sallah ya hadace Qur'ani, an ce kafiri ne. Tambaya, saboda ya ce la ilaha illallah aka muka ce kafiri ne? Saboda yana sallah aka ce kafiri? Ka taba jin wani malami ya ce wanda yake sallah ya zama kafiri? Ka taba wanda ya ce wanda ya hadace Qur'ani ya zama kafiri? A to a wannan ya ce ya haddace Qur'ani yana sallah, amma fa yana sallar kuma ya ce in yasu Allah ne. Ya ce abin da ake wa Allah aka in yasu ma an yi daidai. Kai in yasin ma ya ma fa Allah. Ina fatan fahimta. To ina ake musulunci haka? Ina fatan fahimci wannan abun. To idan mutum kaga ashe ba akan sallar da yake yi ba aka kafarta shi, ba akan ya ce la ilaha illallah ba ne, ba a ce yana ba shi ba ne, a akan wannan laifin da ya kawo ne. Kuma ba mu kai ba fa, ba muka kazo man ba, gana a cikin muktasar fa siffofin da ke mai da mutane kafarai, gana a cikin littafin Ashafa, ga sun altafai da malamai suka rubuta abin da ke mai da mutum kafiri. Ba mu ne muka kazo ma ba, karanta muke ga abin da mutum yayi, ga abin da malamai suka faɗa, ga cikin tafsirin Qurtubi, ga shi da malamai sun a cikin tafsirai. To amma dan a mana shari, su kuma talakawa madan su tsaya su fahimci me muke karantar da su na tauhidi da tsoratar da su na shirka da ta ja masu matsala ranar alkiyama, kawai sai su bi emotion, sai su ga wani malami mai ƙatar rawani ƙato ƙato haka da riguna kala kala ya zuba da yawa da ƙaton carbi, sai su ɗauka wai shi ke da gaskiya don ya wannan cikar. Ina ba ta fahimta. Kamar ce muku Allah bai taɓa cewa mutane ba su da hankali ba, amma me Allah ke cewa aktharun nasi la yaqiluna, ba su amfani da hankalin. Ai fankan fankan ba shine tsome ba, ba shine kilishi ba ko? Fankan ba shine kilishi ba. Ku tattara wannan abun kowa ma sai kenan. Idan da duk tara abun kowa ma sai ya tattara shi ma zama malami kenan. Amma me ka faɗa, me hujja da ke cikin maganar? Ina fatan fahimta. Za mu ja burki ana jama'a sai Allah kai mu gobe, sai mu tashi kan bayani akan wannan tauhidi da aqida insha Allah ta'ala. Ai haƙuri karatun baya sauri, amma dai wannan mu shine aikin namu gaba ɗaya. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannatika, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله. آمين. Shugaba kwana biyu shugaba.